Ka san Inyamurai suna son kasuwanci sosai. To kuma in ka kula da Inyamuri, har yanzu ba sana'an da ta gagare shi ko kuma take bashi tsoro irin sana'an gwari.
Na fruit kenan.
Na fruit, ka gane, saboda ita gwari harka ce wadda sai mu haƙuri, sai mu juriya, saboda akwai asara, akwai samu, kuma akwai asara.
Asara. Oh. Shin ta yaya kuke irga asara ko riba? Masu kallo da sauraren shirin Mabuɗi, barkamu da sake haɗuwa wani sabon shirin. Sunana Usman Kabara kamar yadda aka saba. Shin waɗanne ƙalubale ake da su a cikin azumi, musamman abin da ya shafi ci da sha, ko kuma abin da ya shafi kayan abinci da wani muhimmin al'amari kuma, wato kayan marmari, wanda za ku ga cewa mutane ko da suna siya ko ba sa siya, a lokacin azumi idan ya zo, to lokacin za ka ga da talaka da mai kuɗi, birni da ƙauye, kowa yana ƙoƙarin ya sayi fruits, abin da ya shafi kayan marmari, kankana ce, abarba ce, ayaba ce, lemun zaƙi ne da makamantansu. Wannan ce ta sa muka ce a cikin shirin Mabuɗi za mu buɗe ƙofar da muke kallanta ko kuma muka daɗe muna kallanta a matsayin wata ƙofa da takan kulle wani lokaci idan lokacin azumi ya zo, lokacin da ya kamata mutane su samu su sha ko kuma su siya, sai abu ya dinga neman cin tura. Wannan ce ta sa muka ce bari mu samo ɗaya daga cikin waɗanda suke irin waɗannan sana'o'i domin tattaunawa da shi, mu yi hira, mu gane cewa wai a ina matsalar take, tsadar da ake samu, a'a araha yake yi, a'a daga waye matsalar take fitowa, daga su ne 'yan kasuwa ko kuwa daga masu siye da sayarwa ne, ko kuma daga waɗanda suke amfani da kayan. Salamu alaikum, kar a manta sunan shirin Shirin Mabuɗi, sannan kuma a bi shafukanmu na sada zumunta @MabuɗiShow. Akwai kuma ƙawayen talabijin ɗinmu kamar irin su Muhasa TV da su Liberty TV da kuma Tozali TV, za a iya kallon mu a wurin. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da muke magana?
Sunana Suraju Salisu.
Malam Suraju, barka da warhaka.
Yawa, sanu.
To Suraju, kafin mu magana, za ka iya yi mana shimfiɗar cewa wane ne kai da sana'ar da kake yi?
Eh, na. To ni sunana Suraju Salisu kamar da na muku bayani. Ni kuma mutumin Zamfara ne. Na kasance ɗan gwari ko kuma ɗan mai sana'an gwari wanda ya shafi irin su fruit da sauran abubuwa. Wanda aƙalla sama da shekara 10, farkon zamana ko kuma farkon fara kasuwanci na, na fara kasuwanci a ƙarƙashin kasuwanci jagorancin yayana da yake Maitama, Alhaji Salisu.
Shi ma kayan ke
Shi ma ana sai da kayan gwari a Maitama Fruit Market, ko in ce Farmers Market kamar da aka sani, Abuja Maitama. Aƙalla sama da shekara 10 muna tare da shi har Allah bani iko ni ma yanzu cikin ikonsa na zo a wannan kasuwa ta mu sabuwa da ake kira da Fruit Market Guzape. Kuma cikin ikon Allah kuma ni ma Allah bani dama na buɗe dawa kamfani ko kuma ce shago.
Shago kana Ai to ai tunda ana masa rijista a buƙata, ai ya zama kamfani.
Don ba kamfani, shago. Yawa, to alhamdulillah muna godiya da Allah subhanahu wataala mai kowa mai komi.
To kenan akwai wata da kace mai fruit market a Maitama, akwai wata da na sani a kusa da wani Limpopo Street. Amma wannan kaman shi ma duk dai Maitama ne wurin, amma kusa da Limpopo ba haka za a gan shi.
Ai idan aka ce fruit market Maitama, kusan in ce ita ce the best kasuwa kusan ce Afirka gaba ki
Idan dan na zauna a layin kusa da layin lokacin.
Ita ce Wannan wadda in ka shiga a Yasaram Street nan Hanyar gidan IG.
ita. IG ƙwarai ko ita ce.
Kwarai kuwa, ita ce fruit market.
To na zauna a kan Limpopo saboda kan kwanan layin take, in na kan fito da kafa lokacin ma lokacin na wata kafa.
Ikon Allah. Allah sarki. Allah sarki, to lalle na fara zama, na fara kasuwanci na a nan.
Na gane.
Kuma na fara ba na ba, amma ƙarƙashin yashi brother na.
Eh, so yanzu naka ne yanzu kake kai kenan.
Yanzu kuma alhamdulillah yanzu nawa ne.
To ga shi muna cikin yanayin ko lokaci na azumi ne.
Na.
Zuwan azumi, menene in za a fara azumi ke fara zuwa muku a rai ku masu sai da fruits kafin a fara azumin, kila wata ɗaya, wata biyu kan a fara azumi, me yake fara zuwa muku a rai? Kai, watan caɓi ya zo, ko watan kai neman lada ne ya, me yake fara zuwa muku rai ku yan kasuwar fruits?
Eto Ƙwarai kuwa, ai Abu ne na farin ciki kuma muna jin daɗi ga wannan wata, wanda duk inda aka ce watan Ramadan ya zo, dukkan ɗan kasuwa zai yi farin cikin kuma zai ji daɗi.
Tunda kun san kowa zai so fruits.
Wanda akwai abubuwa waɗanda can baya ma ba mu saba kawowa ba, a wannan ƙarnin sai ka ga mun ƙoƙarin kawo shi domin farantawa al'umma rai da kuma jin daɗin al'umma, da saboda me? Saboda wata ne na Ramadan, wata ne na falala, wata ne mai girma, wata na jin daɗi na more rayuwa ga al'umma.
Wato wani abin da ba ma a buƙatar shi za ana cewa a kawo.
Akwai wasu abubuwan da ba a buƙata ko kuma abubuwan da suke wahala a wannan ƙarnin can baya, wanda za mu yi ƙoƙari mu ga mun samar da shi, wanda musamman wanda ya shafi abubuwan ƙasashen waje, irin su Afirka, san Afirka mafi yawancin abu ne mai wahala, irin su grapes, irin su English pear, irin su musamman irin su plum.
Kamar
Kaga plum abu ne wanda ke da yawa irin su plum yana da ɗan irin su peach.
Plum sannan shine mai ɗan ƙwallon a ciki Da peach ma, ina son peach sosai.
Ka gane, Irin su blueberry, irin su strawberry, duk dai abu ne wanda suke ɗan ƙarancin samu da kuma irin ba kowane lokaci ba. Amma cikin ikon Allah kuma saboda albarkacin azumi, sai ka iske wannan azumi na gab da zuwa, sai ka ga kuma sun fara yawanta. Ko da ke suna wahala, yana wahala, amma ya za a yi mu shiga mu fita mu ga mun samo shi.
Ku zo da
Ka gane? Yawa, sai mu yi safarin nashi domin zuwa mu fara saida domin ya gamsu da al'umma su ji daɗi.
Ah, to yanzu misali kai kuna zuwa a siya ɗaya ɗaya, misali zan iya tsaya da mota ko da ƙafa in ce ba ni mangwaro biyar, ba ni lemu kaza, ba ni kaza. Shin wanne ne yake dama muku lissafi, saidawa wannan ɗai-ɗayan ko wanda zai zo ya siye su kawai da yawa lokaci da irin yadda masu kuɗi suke?
Ito yanzu in ka kula, babu abun da za a ce ba abun da ke dama mu lissafi, saboda shi kasuwanci dama ana buƙatan customers, da mai saye da yawa da mai saye kaɗan, dukkanin su customer ne. Ko ba haka bane? Shi mai saya kaɗan, shi mai saya da yawa, duk ɗaya ne, ko ba haka bane? Zai zo ya saya, kuma shi ma mai kaɗan nan, ai kamar misali in baka misali, akwai customer da zai kasance cewa kowane lokaci, ka gane, yana zuwa yana sayan abun 1000, 2000, 3000 kullum.
Kullum.
Ka gane, an ci yafi customer da zai iya zuwa sai kayan 100,000 lokaci ɗaya, ba za ka To da haka mu wannan
Ba za a ƙara ganin shi ba. Kamar muna za mu ɗan tsallaka mu ce dan mama apple biyu.
To ka gani, kamar irin ka muna farin ciki saboda kowane lokaci muna ganin ku kuna zuwa, muna jin daɗi, muna farin ciki.
Kuma ana samun ga shi har mun saba, gashi muna program.
Ka san ita kasuwa musamman ita yau da kullun sai Allah.
Sai Allah.
Akwai ran da zaka zo ka kasa baka saida ba, akwai ran da zaka kasa kuma ka saida. To akwai customer da zaka iya sanya shi a lissafin kasuwancin ka, wanda kai akalla da ka san at least dole sai ya zo. Wanda ko da baka samu ba, wannan customer steady zai zo maka kuma saya. Kaga kaɗan yake sayi, amma ka zaka ji daɗi. Kaga ba customer ne abu mai muhimmanci, kuma ba abu ne wanda zaka ci kana jawo shi ko kuma a'a, abun jin daɗi ne.
Jin daɗi. Me yasa ake cewa wannan sana'ar wai kayan gwari ne? Ni ban gane ba, zan ji an ce kayan gwari. Ana nufin lalacewa yake ne? A'a, ni ban gane Hausar ba.
Eto shi inda kayan gwari ya samo asali, kayan gwari da kaji ana cewa kayan gwari, idan dai kayan gwari kayan gwari ne. Saboda wato abu da ya kasance wanda ake yawan asara. A gane, ka san kamar yadda ɗan gwari da Bahaushe.
Bahaushe, da wannan wasan
Yawa, da wannan wasan asali ya samu, wanda an samu asali shi kamar Inyamurai ne, ko ka san Inyamurai suna son kasuwanci sosai. To kuma in ka kula da Inyamuri, har yanzu ba sana'an da ta gagare shi ko kuma take bashi tsoro irin sana'an gwari.
Na fruit kenan.
Na fruit. Ka gane, saboda ita gwari harka ce wadda sai mai haƙuri, sai mai juriya, saboda akwai asara, akwai samu kuma akwai asara.
Asara, oh,
Saboda ita ce wadda idan kana samu amma lokaci ɗaya in ta ga dama duk abin da ka tara za Sai ya gudu.
ta ya gudu. Wayyo Allah.
Sannan ta ɗora maka bashi.
An yi
Yanzu misali wata rana kamar shi Inyamuri ne ya ga Bahaushe yana so kaya irin na gwari, yana saidawa, yana samun kuɗi. Sai ce kai, ni fa wata rana sai na gwada wannan sana'a. A'a, ya aka yi kai Inyamuri ka zo ka ciko kaya, ka ciko mota da kayan gwari, su tumatur da sauransu. Ya zo ya aje, ya gaba saya ba, ya asara, ya ga duk abin da ya saka Ya tafi.
Ya tafi. Gashi ya riƙe.
Gashi yana kuka. Ce wannan sana'a ba sana'a ba. Wannan gwari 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 gwari.
Gwarin shirme ce wannan, zai ce shi ya mishi
Ce gwari wannan dai shine gwari gwari banza, ba zai ƙara To shine sa har yau har gobe ba ganin Inyamuri ya shigo.
ba zai ƙara ba. Gaskiya da wuya ka gansu suna harkar Gaskiya.
gwari. Ka ko ga musamman duk kasuwancin da zaka ratsa a duniya sai ga Inyamuri.
In ka gan shi ya ƙi shiga nan, to kai.
To kaga abun da
To ku ba kwa tsoron shigan ne? Saboda kamar yadda zan ce ne, Ka yi magana akan akwai riba, akwai kuma asara. Shin ta yaya kuke irga asara ko riba?
Ito, ita ta fannin da muke ƙirga hasara ko riba a bayyane yake. Yanzu misali, ka gani, za ka iya ka siyo kayan gwari misali yau, ka zo ka wanke ka kasa, sai ga lokaci ɗaya Allah ya kawo maka kwastoma kuma sun sayi. To wani duk abin da ka saya, domin ita kamar misali riban da ka ga ana sai da kayan tsada, lunka ta kamar riban ta lunkawa ake. To amma saɓanin akasin haka, domin mi za ka iya sayo misali abarba, bari mu fara da abarba misali, ka sayo abarba misali dozin ɗaya shine dozin ɗaya guda 12 kenan.
Guda goma sha biyu kenan.
Ka gane? So idan baka sai da daraja ba, ka saya ƙwara ɗaya ko biyu ta lalace, ba ma riban ka, uwar kuɗin ka ta shiga.
Na gane.
Ka fahimta? Har iya kuɗin ka ma ta shiga. To wani lokacin za mu iya mu siyo, ka gane, sai mu sai da lokaci ɗaya ka kai har ana kaga da su mun ci riba Akwai lokacin da kuma za mu siyo, idan muka so a ranar biyu wuce a sai ƙwara ɗaya ko biyu.
ta zo. Tashi hankali. An baka guda 10 ko 11.
Kuma in ta kwana, kana ji Kuma in ta kwana za ta lalace, kuma customer in ya zo fresh yake nema.
Ba wadda ta kwanta ba.
In ka kula, in ka je sayan kaya ka ce, "Ah, ba ni fresh one."
Ba ni fresh one. Ba na son wanda ta yaushi ko wani abu.
Ba na son wanda ya To baka san wanne kwana ba, amma shi duk fruit ka siyo shi ya kwana zaka gane. Kai ma mai sayi, ba wai sai mai ci ba.
Ba ma za gane.
Kai ma mai sayi za ka gane.
Kwarai kuwa.
Ka gane? To kaga wannan karnin zaka ce a saman fresh one.
Wani ma zai zo ya ce wadda bata nuna ba ko ba ɗaya ba saboda ita.
To kaga kuma kaga mu kuma mun sa kuɗi mun siyo, wai asara.
Wanda ya siyo.
A shi ne sa ban taɓa manta, akwai wani Balarabe a Farmers Market yake cewa asara sai mai kaya, wato ya ji Hausa. Ka gane? Ka san suka ji Hausa, sai ce an koya masa, sai ce asara sai mai kaya.
Asara sai mai kaya.
Sai ya ce idan zai saya kankana, sai ce yanka man, ya ce in ta yi ja tawa, in bata ja ba taka.
Taka. Asara sai mai kaya, shi ba zai asara Kwarai, mukan ce a huda mana mu gani.
To ka gani gwada ta Ka ku mafi yawancin ku customers, mu da muka je kasuwa an huda muna.
Ba huda muku ba gaskiya, nan fa kamar ba muku adalci ba. Ko kun yi cinikin biri a sama.
Mun je kasuwa mun biri a sama.
Mu kuma mun siye shi a hannu.
Ko kuma kun zo sai da aka sa igiya sannan kuka riƙe.
Mun zo biri yadda aka sa mishi igiya
Mun zo mun so kankana, kai ka zo saya, ka ce huda man.
Eh. Wayyo.
Kana son
Kuma wanda ta huje in ba daɗin kai ba sha za ka yi.
Yawa, kuma ni ba sha zan yi ba, kuma ba zan baka ba.
Kuma ba wanda zai siya.
Kuma wanda zai saya. Ko kuma ya ka huda ba ta yi jan ba, wani zo zai saya.
Kuma kai ba za ka maida inda ka siyo ba.
Kuma ni zan maida zan saya, ba zan maida ba. Kaga wannan asarar ne ta.
Na gane.
To shine sa ake kiran gwari.
Gaskiya na gane. To misali idan an samu irin wannan asarar, ta ina kuke kwakwafewa? Saboda in dai za ta fi haka, ai mutum kuma zai karye jarin shi ma.
Gaskiya.
Ko idan kun siyo guda 12, sai kuka sai da biyu, sai washe gari kuka samo fresh guda biyar, shin za ku ɗauki maybe a ce ana sai da wannan da 1,000 wadda ta rube ɗin ta wadda kuka yi asarar ta, sai yanzu kuka samo guda biyar, gashi jiya kun yi asarar guda 10, yau kuma kun samo biyar fresh. To maimakon in saida ta 1,000, shi kukan ce ne to wannan yau sai na saida ta 2,000 saboda 1,000n da ta faɗa a can sai ta fito a nan? Kukan yi wannan?
Ba ma wannan.
Ya kuke to ku samu kuɗin ku ya tsaya? Ba ai jarin nake kallo zai karye aka tafi haka.
Ce maka gwarin kenan.
To.
Ka gane? Shine sai ce maka gwarin kenan. Yanzu ka ga wannan da suka lalace, mun yi asaran su kenan. Kuma sababbi mun je mun so sababbi, mun sa kuɗin mu mun so sababbi mun asa. Ka gane? Idan Allah ya taimake mu ka saida to fine. In kuma Allah bai taimake mu ba kuma shikenan, shi dama yau da kullun sai Allah. Ba kullum ake hawa gado ba.
Haka.
Ko ba haka bane? To shine gaskiyar magana.
Eh, wato kenan ko da ma rashin abu asara abin ba ko shi ne za a ce kullum mutum zo zai asara su ba. Tunda mutane na siyan fruits.
Sosai, ba kowane lokaci bane za a ce za a
To kukan auna wajen siye, kamar misali a ce yau sabon mai siye da kayan marmari ne. Sai aka ce zaka ba shawara zai fara kayan marmari. Shin kaɗan kaɗan ake siyowa quantity a ajiye saboda gobe a sai fresh one, ma'ana wanda suke sabbin nuna, koko da yawan ake zaka siyo dai ka ajiye haka nan sai yadda Allah ya
Ai ta sana'an gwari shine sa aka ce gwarin ki. Ba haka ba.
Gaskiya dole a yi dalla dalla.
Yanzu ita misali gwari da ka ganta, wata abu ce wadda idan misali, kamar misali mu ɗauka a nan Farmers Market, let's say Farmers Market Maitama Abuja. In ka kula, in ka je Farmers Market, in ba ka san asalin shagon mutum ba, ka gane ina ne shagon mutum. Ka fahimta?
Ba ka gane me sirrin?
Ba ka gane, saboda kayan kala ɗaya ne.
Eh, gaskiya kowa irin shi ke saya.
Kowa irin sa yake saidawa. Amma ya za ka gane kai kwastoman ka wajen so kaya masu kyau? Sannan akwai wani abu da haka, ita gwari ba a fara ta da ɗan ƙaramin jari ko ka ce zan fara kaɗan kaɗan sai na girma tukuna. A'a, ita in za ka yi ta, za ka yi ta ne.
Eh, in ba za ka yi ba kuma.
In ba za ka yi kuma ba za ka yi ba.
Na gane.
A gane?
Eh.
Domin ita in farkon fara sana'an gwari za ka iya ɗaukan tsawon lokaci kana sayowa, shi na sa mai haƙuri ke ta. Kana sowa suna lalacewa, kana sowa suna lalacewa. Kai ba damuwanka ba ne lalacewan, a'a, saboda gaba in wajen ya kafu aka san ka, to insha Allah rabbi abin da kai asara, in Allah taimake za ka yi farko nashi.
Zai Na gane. To me muhimmancin yau ina jin
Yawa, saboda misali yanzu ina da shago, kana da shago. Kai kana cika kayanka da shago, kana cika kayanka enough, komai aka zo ana samu. Customer fa in ya shigo, inda ya ga kaya da yawa ke tafiya saya. To in na ce zan saya in quantity kaɗan zan fara, kana ganin ba ka kashe ni ba kenan?
Gaskiya.
Ai ƙara ko ba a sayi in so in cika shagon yadda dai in Allah da rabona, in customer shigo ya zo nan, in ba ko ya shigo zai ganan shagon ka da ka shagona da ka, in Allah sa ina da rabo sai ya shigo shagona.
Zai ga komai.
To amma fa in babu kayan, in kaɗan ne fa, Ba zai shiga, zai tafi can inda kayan nan.
Ko shiga ba zai ba. Tilin kaya. Idan ya san anan zai samu abin da yake so.
To kaga kalubalen da muke fuskanta a gwari.
Na gane. To menene muhimmanci, kafin mu ɗan yi hutun raba lokaci, menene muhimmancin da kace ka fara da shagon wanka? Me muhimmancin mutum, dan naga a nan din ma akwai na cikin yaran ku akwai wanda yake fan ɗina ne sosai, yana bi na social media. Na ga yaro ne kuma kamar shi ma a wurin wansa yake ko wane ne nashi misali. Me yasa ake cewa bari a fara, sai ga kamar fara kuke daga wani shagon kafin ku yi naku? Me akwai hikima ne a yin hakan?
Ba hikima ba ne. Ai shi ne yanzu kaga kamar nawa ne ci gaba ne, ba wai buzuce ma yayi na na ne ba, saboda ci gaba ne Allah kamun kuma ya man duk abin da ya kamata, Allah saka mashi alkhairi.
Amin, amin.
Ko ba haka ba ne? Kaga dama ce Allah ya bani.
Eh, ma'ana zuwan zaman shagon yana da nasaba da mutum ya koyi sana'a kan ya fara ta, koko kawai farawan ne?
A'a, zaman shagon yana da nasaba da ya fara sana'a, ya iya koya. Domin duk abin duniya sai an koyi sa, baka iya akai akai. Ko ba haka ba ne? Sai ka koya, sai kuma Allah baka dama, sai kuma sai ka je kai
Kai naka haka. Sai so kaga an karu kenan.
Kaga an karu kenan.
Ai, wato kenan dai in zan yi in ce, "Oh, ina son in fara sana'an gwari," a shawara ce min zaka yi in je in buɗe nawa, ko cewa zaka yi je ka koya a wani wuri?
To ni a shawara in zan ce za ka fara sana'an gwari, a shawara kana da wani ɗan uwa ko aboki, yana da kyau ka je ka ɗan zauna da shi ko ɗan ƙaramin lokaci, ka ga ya sana'an gwarin ke tafiya da sauransu, ya ake, ina ake sau kaya, ya ake samun kaya masu kyau, ko ba haka bane, ya ake losing ɗin kaya, ya kuma gudanar ake haƙuri zaman gwarin ita kan kanta.
Na gane.
Domin ita haƙuri, gwari haƙuri ne. Wani lokacin za ga mun ka samu zugudun mun zauna A wuni customer bai zo ba, ba sa zuwa a tafira kamar filin ƙwallo.
A yini. Eh, wani lokaci gaba.
Ka gane, wani lokacin za ka iya busy. To yanzu imagine kai ka fara a farko baka saba da irin wannan ƙalubalen, ya zai kasance?
Mutum zai tashi, hankali zai tashi.
Hankalinka zai tashi.
Haka. To kafin mu da za mu je mu yi hutu rabin lokacin da muka da akwai wasu abubuwa da nake son mu kalla, dan da ka mana magana akan asara da ribar da take cikin kayan gwari, sannan akwai maganan lokaci, yanayin kayan, lokacin damuna, lokacin sanyi, lokacin zafi, za mu so mu ji yadda wannan kayayyakin suke suma. Sannan kuma za mu so mu gane bambanci tsakanin shagunan ku da suke unguwannin masu hannu da shuni da kuma shagunan mai kayan marmari da yake unguwar talaka. To shi ma za mu zo mu dan kaɗan fayyace mana.
To masha Allah.
Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, kar a manta muna tare da Malam Sagir kuma shirin Oh, sorry.
Siraju.
Na manta girki. Masu kallo da sauraro, kar a manta shirin Mabuɗi ne kuma muna tare da Malam Sirajo, inda za mu yi magana idan mun dawo akan ɓangaren abin da ya shafi sana'ar nan a unguwar masu hali da unguwar talakawa, da kuma yanayi, wato damuna ne, sanyi ne da lokacin zafi. Ku jira mu, kar ku yi nisa, za mu je mu dawo. Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, barkamu da sake dawowa a cikin ɗan hutun rabin lokacin da muka tafi. Muna magana akan lokacin azumi da kuma kayan marmari, musamman yadda sukan yi tsada Wasu suna ganin cewa ma fin ƙarfin mai ƙaramin ƙarfi yake yi. Wannan ce ta sa muka samu Malam Siraji domin mu tattauna mu ji shin yaya abin yake, inda kuma in ba ku manta ba ya mana shimfiɗa sosai akan yadda abin har yadda ake kiran abin da kayan gwari. Barka da Malam Siraji.
Barka da warhaka.
Yawwa. Mun yi magana akan yadda kayan nan yake da asara ko riba. Shin yaya kuma maganan yanayi, lokacin zafi, lokacin sanyi da kuma lokacin damuna? Akwai bambanci a harkar nan ta sana'ar gwari, kayan gwari?
Eh, tabbas akwai bambanci sosai.
Yau me mu fara da maganan kamar yanzu na ga har da na dawo gari jiya, na ga har an yi ruwa misali a Abuja.
Gaskiya ne.
Yaya yanayi yake a abu?
To za ka ga yanayin sanyi da zafi ai ko a jikin ɗan adam za ka ga akwai bambanci. Ko ba ka bane? Don ko a lokacin sanyi za ka ga ɗan adam na ɗan ƙara lafiya, wata ciruta baya yi, to haka shi ma fruit yake da sauransu. Domin ka kula musamman yanzu misali in ka saya fruit ɗinka ka ɗan saya quantity na kake kai in ba za ka iya canyewa ba. Na za ka saka shi?
In fridge.
A fridge. Ina ne fridge me yake da shi?
Sanyi.
Sanyi. To ka gani da haka shi ma lokacin sanyi yakan taimaka wa mana ba, lalacewa sosai.
ba zai dinga lalacewa
Kamar da muka bayani ɗazun, kamar ila in ka so abarba kwana ɗaya ta lalace lokacin zafi. Yanzu ka so pineapple misali abarba kwana ɗaya, ka gane yau baka saida ba, to gobe sai ta dabu ta lalace saboda zafi.
Zafi ya kashe
ta. Ka gane? Amma in lokacin sanyi ne akalla insha Allah za ta iya kwana 2 zuwa 3, ko da baka saida yau ba,
baka saida gobe ba,
ragon wannan zaka iya ka barta ka saida ka yi kasuwan gobe da ita zuwa jibi ka yi sanyi zai taimaka mata ta yi looking fresh ɗinta.
To sanyi kenan zai taimaka ta Eh, na gane.
Ka gane? Amma in lokacin zafi ne sai ta tabu.
Da damuna kuma fa akwai bambanci lokacin damuna, tunda shi ma za a ga lokaci gari yayi zafi, wani lokaci yayi sanyi saboda an yi ruwa.
Shi ma lokacin damuna muna ɗan yawan asara. Saboda asarar da ake na farko dai lokacin ruwa asaran biyu ce. Na farko dai kwastomomi suna ɗan ƙarancin hitowa daga gida saboda yawan ruwan da ake yi. Kaga Ka kowa na gida.
kowa na gida.
Kaga dole kaya za su rinƙa lalacewa. Duk inda aka ce gwari ta yi kwana 1, 2, 3 za su lalace. To kuma in ka kula wannan ƙarnin watakila kai mai gida ne, kai oga ne, za ka iya ka zo da kanka, kana comfortable da za ka fito waje ka zo ka saya kayan kila 50,000, 20,000, 100,000, ka gane, lokaci ɗaya na gwari ka haɗa. To akwai bambancin da lokacin ana ruwa ka ce ka kira direban ka ko yaron ka ka ake sai ya so maka, kaga akalla ya so maka kayan 10,000 ko 20,000 da za a kama gida saboda ka samu dama. Akwai lokacin da za ka yi in ka zo kasuwan wasu kayan ma za ka baka da interest saya, ka gani ka kai attracting ka saya, ko kuma ka fito da madan ce ina buƙatar wannan abun a saya, ko na ga wannan abun saya, ka ga wannan duk a cikin wajen naka ka fito da kanka kenan. Kaga wani ƙalubale mu a garin mu 'yan kasuwa lokacin damuna, to muna fuskantar asara wani lokacin saboda wani dalilan.
Shagunan ku zaka ga yanzu kamar nan Guzape Farmers Market da kuke nan, zaka ga unguwa ce ta masu hali, saboda ba inda zaka waiwaya ka ga gidajen da kana gani aka ce ka nan gidajen masu ƙaramin ƙarfi, Kana gani kawai ka san unguwa ce ta masu hannu da shuni.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai kuma akwai mai irin sana'arka a cikin garuruwa ko kuma unguwanni, kamar misali in ka fita nan da cikin kilomita 1 ko 2 za ka ga cewa kila akwai kamar kudunduma nan, fanduma da ake cewa ko su ce kudunduma, ko za ga unguwa ce da akwai talakawa a wuri.
Gaskiya ne.
Akwai bambanci tsakanin in yi sana'a a can da in yi sana'a a nan, farashi yana bambanta kuma bayan duk abu ɗaya kila muka siyo?
Eh, tabbas akwai bambanci, akwai bambanci sosai ma, ba kaɗan ba. Bambancin shine Allah ya riga bambanta na farko dai aka ce Allah ya mai kuɗi ya talaka kuma ko ba ka wani to in ka kula daga hatta suturan da za su saka ba ɗaya bane, Abincin da za su ci ba ɗaya bane, da environment da suke zama ba ɗaya bane.
Ba ɗaya bane.
To mai bambanci daga Allah ne. To kuma shine sa kake ganin ma ko da irin su kayayyakin fruit namu da muke saidawa za ka iske waɗansu a kamar da kai bayani a nan cikin Guzape, wasu kuma a nan irin su Kundindamo, irin ƙauyuka da sauransu. Akwai bambanci. Bambanci shine na farko dai mu muna da alaƙa da masu kuɗi, mun san irin kalan abincin da suke buƙata. Fruit suna buƙatar mai kyau. Na farko a irin mutanen da muke da su a irin su inda muke so kaya, muna ƙulla alaƙa, ƙwaƙƙwarar alaƙa tsakanin mu da su.
Kamar dilolin kenan.
Diloli kenan, yawwa, diloli kenan. Mukan ce musu muna buƙatan kaya masu kyau. Mukan tura kuɗin mu in suna sai da buhu ƙila 10,000 Ka gane, in ka je da diloli za ka iske kila, let's say for instance, Arisfa, kamar a ce tumatur. Mu ɗauki tumatur. Ka tumatur ya abu ne mai lalacewa, ko ba haka bane? Yawa, to ko a kasuwa ko a can manoma sukan akwai wanda suke ware kiwa selected, zaɓaɓɓe. Ka gane?
Wato Kaman grade grade.
Yawa, grade by grade. Ka gane, za a yi kwandon grade by grade. Wannan an yi shi da manya da yayi ja, yayi kyau, yayi ƙarfi.
Fes.
Kuma za ka iske shi mai kuɗin yazo ce maka yana son na salad. Wato mai ƙarfi, mai kyau.
Wanda mai ƙarfi kenan, eh.
Ka gane, shi ko nawa zai kashe zai iya ba damuwarsa Yawa, ka gane ko?
ba gwale gwaje ba.
To kaga mu kuma tun a wajen diloli za mu shi da Allah idan ku muna buƙatar mai kyau, to za su yi farashi. Misali sai a ce wannan kwando, misali zan baka, kila wannan 50,000 kwando, akwai na 55,000 mai kyan, akwai na 50,000, akwai na 45,000, akwai na 40,000.
40.
Ka gane? Kuma amma me duk kwando ɗaya ne.
Duka ɗaya ne, ah, na gane.
Ka fahimta? To mu kuma in muka tashi sai mu ce muna son na 55,000 ɗin, ba ma kallo, saboda a ba mu mai kyau.
Mai kyau.
Sannan abu na biyu, idan muka zo da shi a kasuwanmu muka ajiye muka wanki, mu za mu wanki, wasu ba sa wankewa.
Eh, za ku tsaftace shi.
Ka gane, mu kuma za mu sa irin su abubuwan da ake wanki kaya already mu dan fara dan dai wanwankewa kaɗan kafin ya zo wajen ka.
Kayan Ku tsaftace shi.
Ka gane, sai mu wanke, sannan kuma sai mu cire mara kyau.
A cikin wanda kuka siyo mai kyan ma.
A cikin wanda muka siyo. Wannan ya zama asara gare mu. Shi kuma mai kyan sai mu zo mu shirya shi domin mu sai da mu.
Kila kwando guda, kila tumatir 1000 ne a kwando.
Yawwa. Kamar akalla kila yawwa, kamar a ce kwando kila za a gan shi sometime wani kwando yana dubu basket kila 10 ko, ka gane, 12 misali.
A buhu, sai
Sometime yana 12 haka, 11, ka gane. So wani lokaci in muka cire mara kyau yakan iya dawo mana kwando takwas, kwando tara.
Na gane.
Ka gane? Su kuma Su kuma sabanin can mutanen ƙauye da suke mu'amala da masu kuɗi, idan suka zo na farko za su ce okay, ina mafi yawanci za su so irin na 40,000 ko 45,000.
Kaga wancan ya tafi.
Ka gane? In suka wanke kuma za su haɗa da bage tsakiya, mai kyan sama, sai sun shimfiɗa ƙasa, an yi kashin dankali.
An yi kashin dankali.
Kaga sun haɗa da mai kyau, to shine sa farashi ko na kasa za su da maka, domin sun san ba su yi asara ba.
Sun san a ciki sun zuba wannan marasa kyan
Ka gane, Yawwa, to mu kuma wannan wanda muka cire mun saba da shi.
Tunda ba masu halin ba za su ba.
Yawa, tunda ba misali mun ba za mu amfani da shi ba, ba za mu sha ba, sai dai mu kai bola. Ka gane? To za mu ɗauko kwando na sai mu estimate kwando nawa muka yi asara, sai mu ɗan kara farashi.
Ok, saboda ya cike muku giɓin asara.
Yawa, sai ya ci mana gibin asara.
Eh, kuma shi wanda zai siya da ka saida mun a kofin nan rabin sa matacce, rabin sa mai kyau. Gara ka saida mun duka, maimakon ₦100 sai ka saida mun shi 200. Sai in siya saboda na san abu mai kyau.
Saboda ka san abu mai kyau ne.
Kai kuma ka gamsu cewa baka yi asara ba, gobe za ka sake yin wannan, za ka sake kawo
ba. Yawwa, to kaga bambanci da ake samu shine sa kuna ganin bambancin farashi.
na
Ka ji wasu sometimes muna fuskantar ƙalubale, ka gane, sai ka ji customer ya zo ya ce, a ya abin da ake saya
Sai ka ce, A kwando Garki ko
a Garki, ana sai da kwando 2,000.
Kai ka zo kana mana 5,000.
Kai ka ce 5,000. To ai ka ji
Na gane, na gane.
Amma ba kowa san da haka ba.
Wato ba su san wannan sirrin ba.
Amma su masu kuɗin sun san da haka.
Eh, tunda in na zo na siya mai kyau na san kawai zan ce ai na je wurin Sirajo na sai kana na san masu kyau ne.
Yawwa, sannan abu na biyu, abu na uku shine mafi yawancin mu in customer sai kayan mu ba su da kyau yana mai kamar sai mu canza masa.
Oh, na gane.
Muna ba shi garanti.
Garanti, eh.
Abu idan babu kyau ka dawo mana da shi.
Ka da shi.
In ka dawo da shi wai asara.
Wanda ya ka dawo.
Mu sannan still za mu duba mai kyau mu baka. Saboda mi?
Kuma kuna maintaining relationship ya sake dawo.
Yawa, saboda mun san kalar abin da kake so, mun yi maka laifi ba maka abin da kake so.
dawo gobe. Kuma ba kwa son ya te baya dawa.
Ba ma son a ce ba za ka dawo ba. Kaga su kuma village ba babu wannan.
To kaga dole sai an muku adalci kenan. To misali yanzu mu koma maganar azumi da tsadar kayan masarufi. Da farko, me yake sa da azumi sai farashin ya bambanta dole? Na san da ka ɗan yi shimfiɗa akan yadda kuke zuwa ku nemo abin da yake da wahala din sai kun kawo shi. Baya ga wannan, menene yake sa abu ya ƙi sayuwa, ka ga kankana 1,000 ko 2,500 sai in ba azumi, amma azumi ya zo ka ji ana kira maka 4,000, 5,000, 6,000?
Gaskiya ne, to alhamdulillah.
Wasu suna ganin ba ku da tausayi ne, wasu suna cewa "Ai, 'yan kasuwa," wasu kaza. Ai, bari mu muku adalci mu ji me za ka ce.
Gaskiya, to alhamdulillah, kamar da kai wannan bayani abu ne mai kyau, kuma na ji daɗin wannan tambayar ga wanda zai isar daga al'umma, domin waɗansu na ganin kamar mu 'yan kasuwa ba mu da adalci ko kuma ba mu da tausayi ga al'umma da sauransu. Kusan haka ne a tunaninsu ko fahimtar su, kusan haka ne, kuma ma ba wai jin daɗin mu ba ne. In ka kula, wannan abu kamar ya riga ya zamo Ruwan dare wanda cewa tun da ka tashi ne tashi kusan haka yake faruwa. A duk lokacin da kasance lokacin azumi ko kuma lokacin sallah ko kuma lokacin irin su Christmas, abubuwa yana faruwa wanda ya samu asali.
Ya samu.
To menene asalin? Shine na farko bari mu fara da azumi kamar yadda kai bayani. Mafi yawancin da al'umma za su ga cewa idan lokacin Ramadan ya gabato kayayyaki suna hauhawa. Matsalan ita ce shine ya samo asali, ka gane? Wani lokacin zaka iske abin da ake nomawa dama quantity da ake nomawa na manoma dama shi ake nomawa. To azumi ya zo, azumi lokaci ne wanda mutane suna da buƙata da yawa, wanda bai saba cin fruit ba lokacin zai ce zai ci fruit.
Zai ci ya.
Sannan kuma akwai alfarmomi irin sadaka da ake yi, ana yawanta sadaka, wato ayyukan ibada, na kyautatawa al'umma, na kyautatawa rayuwa, na taimako, na zakka, na ka ciyar, ciyarwa, wanda kuma kamar da shi musulunci abu ne mai sauƙi, wanda kuma an ce kalan abincin da ke ci yana da kyau a ce ka ciyar da shi ga al'umma.
ibada na neman lada da sauransu. Ka ciyar da irin shi.
Za ka mafi yawancin masu cin fruit ɗin nan, za ka kuma su suna sha'awar su masu ci da al'umma da wannan fruit din. To kuma fruit din ya yi karanci da inda ake nomawa. Dama shi ɗin dai ne ake nomawa. To an zo kuma kai yanzu kana da wani kashi, to bari za ka kai masallaci. Kuma musamman al'umma suna sallah a masallaci, sun saba cewa duk shekara kakan kawo fruit a masallaci. Shin ai ba iya abincin, ba iya fruit da kake saya a gidanka za ka saya ba ko?
A ba shi bane.
Ka ga yanzu ka faɗaɗa. To kuma yawanci abin da ake kawo kenan. To ka gani shine sa zaka iske diloli dubo da ganin wannan abun ya karanci, sai kaga sun ƙara masa kuɗi.
Za su ƙara.
Idan ana saida kila apple 200, sai ga an ce an kai shi 150. Idan ana saida kwalin apple 10,000, sai ga diloli sun kai shi 15,000. Kaga kuma dole ka so 15,000.
Dole.
Kai kuma dole ka zo ka ƙara kuɗi.
Dole ne, tunda ba za ka zo kai ka ɗau asara ba, su sun ci riba su.
Yawwa, ka kai asara, su sun ci riban su. Su ma manoma abun yana faruwa a haka. Saboda mi? Lokacin ai diloli suna neman kayan.
Su kuma manoma sun samu dama.
Su kuma manoma sun samu dama.
Ka gane, ma in ya siyo daga wurin manomi da tsada.
Ehem. Ka gane, su ma manoma za su ƙara ma kaya kuɗi.
To za mu iya cewa kenan kusan tsada tana faruwa ne daga manoma?
Eh, da diloli.
Da diloli, okay.
Kusan matsalar diloli ne. Saboda a lokacin ne suke haɗa kansu. Ka gane, a lokacin ma wanda bai sana'a za ka ji wani matsalan kuma. Ka gane, yanzu kamar kai personally.
Eh, tunda ba ba
A lokacin ka ga lokaci ne ka hango na samun kuɗi yayi ko?
In ce ni ma
Ai a lokacin azumin yana hada-hada da sauransu, suka ce to kana dan wani kila wata yar dubun ka miliyan ka dan ɗaya ko biyu, suka ce ai kai ma ba zaka zo ka kulla alaka da dila, kai ma ka sa hannun jari, kai ma ka shigo. Ka gane?
Kuma kaga dole riba ake.
Kaga a lokacin kaga mutane sun karu masu sayan kaya domin su zo, saboda ana hada-hada lokacin. To lokacin manoma za su ankara cewa a yanzu kana fa ana neman su kuma su yi karanci.
Sosai.
To a dole su kara kuɗi.
Na gane.
To diloli su ma in suka je wajen saya da masu gona sun ga kaya sun karu, tunda sun san da issue din, kaga za su ƙara kuɗi.
Za su ƙara.
Diloli za su ƙara kuɗi, kuma za su ƙara mana kuɗi, kuma za mu ƙara ma al'umma kuɗi.
Right. Na gane.
Ka ji inda matsalar Ake samu.
Inda ake samu kenan. To su kuma kwastomomi akwai abin da suke yi wanda za a iya cewa kila laifin zai dan iya jingina a jikinsu na maganar tsada, sun koko ba su da laifi kwata-kwata masu siya kai? Wanda suke siya.
A'a, su masu saya ba su da laifi, sai dai su yi haƙuri da yadda suka gani, saboda ai rashin sanin matsalan ina ta faru shi na sa ai shi laifi in ya faru za a gani ina laifi zargin wanda abu, amma yawa, amma idan yau a lokacin da sai a ina laifin yake ba zan ƙara zargin sa ba.
Wani, Eh, dama tun da an gane.
Da haka su mun su ma muna ba su haƙuri, ba wai daga laifin mu bane, ga inda laifin asalin ya faru.
Iya. Yanzu kamar wannan da kuke saidawa a iya Abuja ko kuna tafiya wani garin, ku retailers kuke saya a hannun dillalan? Kamar na ga akwai, na ka kalli nan da na ga ina dubawa a taswira na area Abuja da fruit markets da ke nan, na ga wurare fruit markets akalla na ga kaman wurare, kaman manyan wurare ne kaman kusan 20 a nan.
Cikin garin Abuja.
A cikin Abuja da ɗan kewaye.
Na'am.
Su wa'annan diloli ne wa'annan wuraren, ko masu iri irin naku ne ƙanana ƙanana?
A'a, duk inda ka ga waɗannan asalin diloli shine za ka Zuba Market.
Eh, na ga Zuba Market a nan.
Yawa, sai kuma irin su Maraba Market.
Shine International Fruit Market Zuba.
Yawa, International Fruit Market Zuba, sai kuma Maraba International Fruit Market.
Ita ma ga ta na gani.
Maraba. So waɗannan ba mu Eh, New Orange Market Maraba.
Ita ce New Orange Market Maraba?
So waɗannan kasuwannin guda biyu ba mu da sama da su a garin Abuja ko in ce Afirka gaba ɗaya.
Wayannan biyu. Ga ta a Maraba, ga ta kuma a Zuba.
A Zuba. To
Zuba amma kuma dama ta shiga yankin Neja ne ma.
Yawa, yankin Neja. To waɗannan kasuwannin a garin Abuja, ko in ce kusan in ce ma a Najeriya gaba ki ɗaya, bari mu dawo gida kawai don mu ci Afirka nan. Ni kaga ban san sauran waɗansu wajaje ya suka gudanar da kasuwancin su ba, amma a dawo gida Najeriya ba mu da kasuwannin sama da su, manyan kasuwanni wanda duk inda ka ga ana sayan kaya da gare su ne yanzu musamman.
Shine Najeriya Kana nufin ba yankin Abuja kawai ba, kamar misali masu fruits a Kano da waye sai su zo nan Zuba da Maraba su siya su tafi da su.
Ai kaga da safe inda za ka je tun da sassafe, in ga yadda ake fita da kaya, sai abin ya baka mamaki. Ka rasa ma wani wajen ina ake zuwa da shi. Tun daga su Nasarawa State, Niger State, su Kaduna, yankin Kaduna da wasu abubuwa, ana sayan fruit, haka ake shiga ake fita da shi.
Tsakanin Zuba da Maraba.
Sosai.
Wato cibiya ce sosai.
Cibiya ce, cibiya sosai, cibiya ce sosai.
kasuwannin guda biyu manya. Ni ana zaci da kawai iya Katsina ne za ku je ku siyo, can an je Kaduna kuma akwai wani babba shi ma a je a siya.
Ina duk mafi yawancin zaka iske sunan shakundu ne, za ga an kawo daga Jos, su daga nan irin Maraba, International Market Maraba da International Market a Zuba, su ana kawo musu daga irin su Maraba, sorry, irin su Bauchi, irin su Jos, irin su Zaria, irin su Kano, irin su Taraba, irin su Benue, ka gane?
Jos. Eh, duk
To duk daga nan ake kowa, duk kowane manomi daga nan yake kawo kayansa, sai ya kawo a kasuwan.
Yake kawo.
Dilo ya kama diloli.
To mu koma kafin mu rufe shirin, bari mu koma maganan ƙasa. Akwai kuma tsantsar yan boko masu cewa, "Malam Sirajo, na zo in sayi abarba, na zo in sayi apple, ko na zo in sayi plum. Wanne ne, where is the organic one?" Organic yake so. Na ga kamar a shagon kamar kana wani fruits na organic, kuna haɗa na juice da sauransu. Yaya kuke da masu neman organic? Sannan ya kuke a kasuwan da kuke so ku bambance wannan regular ne da aka saba, wannan kuma organic ne?
To alhamdulillahi, kamar da kai wannan bayani, tabbas muna samun wannan kalubalen da su musamman kwastomomi, zaka ga sukan zo suna tambaya su a bashi organic one. Eh, tabbas akwai, mukan kan muna gane organic da kuma Inorganic one.
inorganic.
So inda muke samu muke gane organic one, irin wato fruit ne wanda asali na gida, wanda already mun san babu wani haɗe-haɗe, ba allura, ba komi.
Ba komai, tun da ma inda bambancin organic din kenan, wannan sahihi ake nufi.
Sahihi. Yanzu kamar misali mu dawo ɓangaren tomatoes. Idan ka ga akwai irin wanda ake kira irin su big tomatoes, irin su cherry tomatoes, ka gane?
Na gane.
Irin su plum tomatoes, ka gane? To duk irin nan tomato ne wanda zaka na gidan gona, wanda mafi yawanci akan kawo mana a kasuwa, wanda suka noma, sukan zo sukan bi mu, sukan ce suna da gidan gona, sun noma tumatur, gashi. Irin su yellow pepper, in ka kula waɗanda organic, Irin red and yellow ba, yellow pepper ba, purple.
Irin red, yellow, yellow, red. su ba Oh, ba organic bane.
Wannan su mafi yawanci duk ba organic bane.
Haɗa su ne. Duk nan ne,
Yawa, kaga yawa irin aure ne. Yawa, in ka dawo irin su mango, za ka kawo aure, ka gane?
GMO.
Duk wasu abubuwan gasar za ga akwai aure, wato waɗanda aka
Duk wannan. Shi ne suke cewa GMO wani lokaci sai genetically modified abubuwa.
yawa, suna na masu allura, duk su suka san sinadarin da suke masu, kaga sun yi daga cikin kila idan ana harvesting din fruit kila wata kaza, sai ga su kuma a ƙaramin lokaci an yi shi.
Kila wata 2 3 an gama.
Kaga wannan waɗansu ba sa so, yawa.
Ko shida. Da yawa ba sa so, ko ni nakan gaskiya na je sayan fruits nakan ce a ina organic
Saboda yawa, to amma kuma kaga abu ne wanda ya riga zama ruwan dare, kuma dole sai an amfani da shi.
Shine kamar yanzu wani kan kara mana tuwa suke.
Amma da kyau al'umma su kiyaye.
Misali zaka ga cewa duk da yake wannan ɓangare ne na saida, ba ɓangaren kimiyya muka shiga ba, amma zaka ga cewa yawanci akan ce, ban san kila ko ku kun sani ba yan kasuwa, akan ce idan ka ga apple babba buleliya fresh tana sheki, yawanci ba organic bace, amma organic din zaka ga su yan ƙanana ƙanana, haka ne?
Eh, tabbas haka ne. Tabbas haka ne.
Okay. Dan an ce gaskiya in ka gansu ƙananan nan to su ne, ko ayaba ma an ce in ka ga ta cika girma fresh nan, yawanci sai ka ga organic din su ne ƙanana.
Ƙwarai kuwa. In ka ko banana za ka iske akwai irin za bendel, Ba, mutane sun fi rinjaya da Bendel.
Bendel, oh.
Irin manya manyan nan za ga gan su yellow.
Manyan, Yellow manya.
Yawa, to in ka kula wannan ma za ba suna zuwa ba organic ba.
Eh, tunda kila duk dama irin an shigo da shi daga wasu ƙasashe.
Eh, ƙwarai kuwa.
To amma mutane sukan so su tambaya su ce in ka zo organic in ka ba su ƙanana su gane kuma organic sai su tafi da ita haka?
Eh, to ba kowa ke gane wannan ba, amma shi mutum zai iya yakan ka tsakanin da Allah kamar kwastoma ne, ba za ka saka ɓata masa rai ba.
Ya ce Gaskiya.
Amma ko da haka waɗansu suna ba su hakan aka san haka. Ka san ƙasar da muke Najeriya, ko ba ka bane?
Saboda sa ido, hukuma da sauransu da doka.
doka da sauransu. Yawa, to wasu sukan ba da, wasu kuma sun sani. So mu sometimes ma mukan ɗan yi a din gaskiya da san irin wannan abubuwan.
So yanzu a wannan azumi, kana ganin cewa kwastomomi za su iya sa ran cewa abu zai yi sauƙi ne ko zai tsada, musamman in muka kalli yadda farashin abubuwa ke hawa a Najeriya, dala ta yi kuɗi, naira duk da yake dai ta ɗan sauka kwanakin nan, to amma dai tsadar ya kake, me kwastomomi za su yi tsammani a wannan azumin ne?
Ito ta wannan fannin dai shi sani sai Allah, muna fatan sauƙi dai ga shi wannan lamari. Kamar da muka bayani, wani abu ne wanda ya zama ruwan dare, wanda an riga an saba wannan kowace shekara, ba wai abu ne na farko, ko ba haka ba ne? Kuma na kawo maka dalili. Dalilin shine zaka iske waɗansu masu wanda ba su saba kasuwancin ba, lokaci sukan shiga kasuwancin Yawa, saboda kwaɗayi, suna ganin za a samu kuɗi, domin kowa son yake samu kuɗi.
Katsa.
To duk da wannan abu yake sa abubuwa suna hauhawa, su yi tsada.
Kwaɗayin riba. Na gane.
To kaga ba mu san ta yadda zai kasance wannan, amma muna fatan insha Allah abu zai zo mana da sauƙi, saboda wani lokaci muka fuskantar kalubalen kaya na hawa tun daga bayan irin kila at least sati ɗaya, sauran sati ɗaya haka. To amma yanzu dai abubuwa na ɗan tafiya normal normal.
Normal.
Kaga normal normal dai, alhamdulillah dai muna sa ran dai insha Allah ya tafiya ko ma ya sauka.
Ya tafi haka ko ya sauka ma. Na gane.
Ko ba haka ba ne? Ko kuma ya sauka. Muna fatan hakan.
Akwai abin da zaka so kai amfani da wannan damar, ka san lokaci zaka ji malamai in suna wa'azi a masallatai, na sha ji su ta suka, su ba wasu sukan yi suka, ba dukan su ba, amma wasu sukan yi suka, yan kasuwan mu kun ɓoye kaya, kun yi kaza. Wannan hirar na tabbata za ta taimaki da yawan su in suka saurara. Kana da kiran da zaka iya yi wanda zaka kila malamai su taimaka muku wajen a gane cewa wasu abubuwan ba daga wurin ku ba ne laifin, ko kawai kuɗin goron za a ci gaba da muku?
A'a, to ina kira ga malamai ga kamar da suka yi bayani, kamar yadda muka bayani, shi wani abu fahimta ne, in baka sani baka cikin system baka sani, ko baka ba ne, ko su wasu malamai rashin ba su fahimci abun yake ba, Sana'ar da yake, saboda kowa da sana'arsa, ko ba ka ba ne?
Yaya abun yake, sana'ar.
To ina kira da malamai da sauran al'umma da su yi haƙuri kuma su daina yanke hukunci akan abin da ba su da masaniya akai, saboda wanda matsala matsala ce daban, domin shi ko shi malami kan kansa yakan, misali malami yana da'awa, yakan su ya ɗan rinka samun ɗan wani abu da zai ɗan rinka ciyar da gidansa da sauransu.
Kwarai kuwa.
To kuma kowa na kallon harkan samu ne, ina zai samu. Yau duk inda misali ina tada wani malami da mai da'awa, ni a matsayin na iya kasuwanci, yanzu ce Allah gafarta malam, ka san fa azumi ana dan hada hada, to gafarta malam, ya kamata ka dan zo mai wannan business din da kai, ana sai da apple, ka dan kawo kuɗi, ka dan saka jari, ka gane, ko kuma ka zo mai sana'ar da kai.
A saka jari. Shi ma in ya samu lada.
Ka gani, misali Misali ina da kuɗi, ya gina da hali, ai zai iya sanya hannun jari ko kuma zai iya shigo mai da shi.
Ko da kasuwar ce. Ya saka. Kuma shigowarsu zai iya sauƙaƙa abin, saboda za su su malaman kila suna iya haƙuri da riba kaɗan, ce to Malam Siraju, zan saka miliyan 1, kana da taka ɗaya, amma in ka zo riban nan wannan da zaka saida ₦10, to mu ₦9 za mu saida. Eh, kaga shi ma ya shiga ya shiga nan ma.
To kaga in za su mana To kaga in za su mana haka za mu ji daɗi. Kaga kuma yawa Sun sa hannu, za a taimaka.
Sun sa hannu, an taimaka.
To duk inda wani ma, duk wani mai shuni wanda ke zargi akan hakan, da Allah muna kira da kuma ja hankali su sanya hannu akan cikin wannan lamari.
Su sassa hannu a ciki. Ba shigowa kwaɗayin riba ba, tunda azumi ne, su shigo don kwaɗayin lada.
wai shigowa kwaɗayin riba ba, dan su shigo don kwaɗayin lada. Duk inda kake da wani aboki ko wani kwastoman kan da kaga cewa mai hankali ne, yana dan fuskantar ƙalubale na jari, to ka dan ƙara masa, taimaka masa, tallafa masa domin kuma
Tallafa mishi. Wani ma ba dole ya ka ce kana sanya ya iya, in na san kana da jarin 100,000, ƙaramin ɗan kasuwa yanzu in ce to ga ɗan 10,000 ka ƙara.
Yawwa, muna kira da waɗannan malamai da kuma waɗannan mutane kuma dan Allah muna kira ga al'umma duniya gabaki ɗaya, kuma Najeriya gabaki ɗaya, da dukkanin masu irin wannan interest akan wai su ya sanya hannun jari ko kuma shiga kasuwancin dan dai su samu kuɗi.
Amma sauƙaƙa.
To wannan matsala ne mu a gare mu na 'yan kasuwa.
Yana dama muku.
Da Allah dan Annabi su daina.
To su kuma gurɓatattun wanda tunda dole ba za a zama ɗaya ba, akwai gurɓatattun da su kuma ko da riba ko ba riba su dai sai sun yi cuta, sai an cuci kwastoman. Kana da kira akan su? 'Yan kasuwa gurɓatattun ciki.
Eh, to su ma
Misali.
Su ma 'yan kasuwa muna da matsala, saboda abun ya riga zama na dai su da an ce wai azumi ya zo, sai ga kawai mutum ko da kaya ba su karu ba, sai ga sun ƙara kaya. To gaskiya duk akwai irin wannan ɓata gurbin gaskiya a cikin al'umma, a cikin 'yan kasuwannin mu. To ina kira ga waɗannan 'yan kasuwa, da Allah masu irin wannan ɗabi'an, da Allah da su daina, domin abu ne mai cutarwa. Dan mu mantawa fa, wannan wata wata ne na alfarma, wata ne na aminci, kuma wata ne na taimako da kuma tausayin juna ga baki ɗayan mu. Akwai musamman wanda suna buƙatar cin fruit, ba su da hali.
Ba su da shi.
Ko ba haka bane? Waɗanda suke da hali suke taimakawa su zo su saya su ba su.
Sadakar su.
Su ba su sadaka. To kaga kenan ana ƙara kuɗi, quantity da suka so saya ba za su isa saya ba. Ko ba haka bane? Wanda kuma ba shi da halin da zai iya je wani ya bashi, yana dan ya cika azumi da ƙyar, yana dan buƙatar dan sai kankanan da zai dan je dan buɗe baki.
Ko yanka.
Tunda dai misali abu ne wanda ya samo asali a musulunci, ana buƙatar in aka kai azumin ka dan samu dan wani dan fruit, wanda domin shi wannan kayan fruit zai dan ƙara maka lafiya da kuma inda ka dan cutuwa da yunwa da ka sha, sai ga ya warkar da shi. To ina kira ga irin waɗannan al'umman da Allah da su taimaka, suna da interest akan na ƙara kuɗaɗe da sauransu, da Allah su yi haƙuri su daina. Muna kira ga al'umma da mu tausaya ma junanmu.
Gaskiya ne.
Kuma mu duba wannan wata, wata ne na rabauta ga al'umma, kuma wata ne musulmai, da Allah mu yi haƙuri mu taimaka ma junanmu, mu daina ɗaukan cewa kawai za mu yi dan dai kawai mu samu kuɗi muna gallaza mutane.
Haka ne.
Allah mu sauƙaƙa mu junanmu. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu kuma ya ba mu nasara cikin aminci.
Amin. A Malam Siraju, na gode sosai da ka sami lokaci, duk da kana kan hanyar za ka yi tafiya, amma ka ba mu lokaci mu tattauna, kuma muna maka fatan alheri, Allah ya ƙara bunƙasa kasuwa.
Ba Allahumma amin ya rabbi.
Sannan in wani abu ya taso da ya shafi irin wannan kayan marmari da maganar sun Allah su za mu sake gayyata ka.
To masha Allah.
Na gode sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Kwana lafiya ko mu yi na lafiya.
To, na gode
To masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, a nan muka zo ƙarshen shirin Mabuɗi na wannan mako, inda muka yi magana akan kayan marmari, tsadar su, arahar su, ribar su, asarar su da yanayin yanda suke shiga al'umma ko kuma ake shigo al'umma da su. Mun gode sosai da jimirar kallo da sauraron. Kar a manta a je a bi shafukan mu @MabuɗiShow a duk inda ake a shafukan sada zumunta, a yi liking, a yi subscribing, a yi following, a tura 'yan uwa da abokan arziki. Sunana Usman Kabara, sai mun haɗa wani makon. Salamu alaikum.